أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yau Lahadi wanda ya daidai da 4 ga watan 10 shekara ta 2020, za mu ci gaba da tafsir wanda muka saba yi tsakanin magariba da isha'i. Muna fatan Allah shi taimake mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, a fahasibtum annama khalaqnakum abasan, shin ku mutanen duniya kuna tsammani ne kawai mun halicce ku dan wasa? Wa annakum ilaina la turja'una, kuna tsammanin ku ba za ku dawo zuwa gare mu ba?
فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
Ya ce fata'ala Allahul malikul haqq, Allah ya ɗaukaka mai mulki na gaskiya. Ya ce la ilaha illahu, babu abun bauta da gaskiya sai shi. Rabbul arshil karim, shine ubangijin gado mai mutunci.
ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون.
Ya ce wa mai yad'u ma'allahi ilahan akar, wanda duk ke kiran wani abun bauta tare da Allah na daban, la burhana lahu bihi, Allah ya ce bai da wata hujja ga kiran wannan abun da yake kira. Fa inna ma hisabuhu inda rabbi, kawai binciken aikin shi yana wurin Ubangiji ne. Innahu la yuflihul kafiruna, lalle Allah babu yana rabautar da kafirai.
وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Wa qul, annabi ka ce, rabbi ghfir warham, Allah ka ji kaina kuma kai man rahama, wa anta khairur rahimin, domin Allah kai ne fiyayyen mai rahama.
سورة النور مدنية وهي 62 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.
Sura haske 'yan Madina mai aya 62 da sunan Allah mai yawan rahama da jin ƙai. Allah ya ce suratun anzalnaha, Allah ya ce sura mu ne muka safkar da ita, wa faradnaha, kuma muka farlanta ta, wa anzalna fiha ayatin bayyanatin, kuma muka safkar da ayoyi bayyanannu a cikin surai, la'allakum tazakkaruna, cewa ku mutane ko ku azantu.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Allah sakar alkhairi. Allah ya ce azzaniyatu, mazinaciya mace, wa zani, da mazinaci namiji, ba a ce da aure ba ko ba aure. Don haka in dai mutum mazinaci ne, ko yana da aure ko bai da aure, Allah ya ce in an same su fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, Allah ya ce ku bulali kowane ɗaya daga cikinsu bulala 100. Don haka ashe in mutum ya zina bulala 100 ake mai, ko ya yi aure ko bai ba, in dai hukuncin Allah ne. Ya ce wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillahi, Allah ya ce kakku riƙi tausayi wajen zartar da wannan hukunci a cikin addinin Allah. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun kasance kuna yin imani da Allah da ranar kiyama. Wal yashhad azabahuma da'ifatun minal mu'minina, da'ifatun minal mu'minina, wata jama'a daga cikin masu imani, wal yashhad azabahuma, su halarci bulalan nan da za a yi ma mazanatan nan guda biyu. Ana son mumine su je wurin su ba idan su abinci. Allah shi kare mu. Yace
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce azzani, mazanaci namiji, la yankihu, bai iya yin zinai da kowa, illa zaniyatan, sai mazinaciya ‘'yar uwa tai. Ba wai mazinaci bai da mata sai mazinaciya ba, a'a. Akwai ayat da ta yi wannan bayanin amma ba nan ba, sai can gaba.
Nan dai tana nihin mazinaci bai yin zina da kowa sai mazinaciya ya uwa ta. Ya ce au mushrikatan, ko kuma mushrika. Wazaniyatu, haka mazinaciya mace, la yankihuha, ba ta zinai da kowane mutum, illa zanin, sai mazinaci dan uwanta, au mushrikun, ko kuma mai hada Allah da wani. Sai ya ce wa hurrima zalika alal mu'minin, an haramta yin zina ga masu imani, su ba su yi. Allah shi kare.
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون.
Allah na kishin ɗan adam, shine bai kishin kanshi. A nan matakin da aka ɗauka na kama mazinaci za a daɗe ba a kama shi ba, saboda kare mutuncin ɗan adam da Allah ke. Shine Allah ya ce wallazina yarmuna almuhsanati, waɗanda suke jiho katangaggun mata. Mutum ya dibi mace ta ƙwarai ya ce mazinaciya ce, summa lam ya'tu bi arba'ati shuhada, sannan ba su zo da shaidu mutum huɗu ba. To duk wanda ya irin wannan ƙazahin, Allah ya ce fajliduhum samanina jaldatan, ku bulale su bulala 80 80. Don haka duk wanda ya ƙazahi bulala 80 za a yi mai. Ashe in mutum uku suka ga ana zana, na huɗu bai gani ba, turmi da taɓarya, to su ukun nan bulala 80 80 za a yi musu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala taqbalu lahum shahadatan abadan, kuma daga ran nan kar ku ƙara karɓar shaidar su har abada. Wa ula'ika humul fasiquna, irin waɗancan mutanen su ne fasikai.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Illa allazina tabu min ba'd zalika, sai waɗanda suka tuba bayan ƙazahi da suka yi, wa aslahu, suka gyara aikinsu, fa inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne kuma mai jin ƙai ne.
والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين.
Allah ya ce wallazina yarmuna azwajahum, sai kuma waɗanda suke jifan matansu na aure da ƙazahi na zina. Mutum ya dibi mata tai ya ce mata wance ke mazinaciya ce, walam yakul lahum shuhada'u, kuma shaidu huɗu ba su kasance ba ga waɗannan mutane, illa an fusuhum, sai dai kawunansu kawai. Mutum shi ya faɗi magana kuma shine shaidar kai ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa shahadatu ahadihim, shaida ɗaya daga cikinsu shine rantsuwar da zai arba'a shahadatin billahi, zai rantsuwa huɗu tsakanin shi da Allah gaban alƙali, ya ce innahu lamina sadiqina, lallai shi yana daga cikin masu gaskiya cewa matar shi mazinaciya ce.
والخامسة اللعنة الله عليه إن كان من الكاذبين.
Allah ya ce wal kamisatu, cikon rantsuwa ta biyar zai ce Allah anatullahi alaihi, zai ce tsinuwan Allah ta tabbata a kan shi in kana min alkazibina, in ya kasance daga cikin masu ƙarya. Don haka in dai ƙarya ne ma wance, to Allah ya tsine man albarka. Allah shi kare.
ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين.
Aka ce wa yadda ra'u an hal azaba, abin da zai tunkuɗe mata wannan azaba, wannan bulala 100 da za a yi mata ita matai, an ta shahada arba'a shahadatun billahi, ita ma za ta yi rantsuwa huɗu tsakaninta da Allah, ga ta ga shiga alƙali ga sauran masu sauraron shari'a. Za ta ce innahu lamin alkazibina, lalle mijina yana daga cikin maƙaryata, ƙarya ya mani, ni ban taɓa zina ba.
والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين.
Aka ce wala kamisatu, cikon rantsuwa ta huɗu ta biyar da za ta yi ita wannan mata, za ta ce an gadiballahu alaiha, hushin Allah ya tabbata a kanta, in kana mina sadiqina, in dai mijinta ya kasance cikin masu gaskiya.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم.
Don haka in mutum ya yi matar shi ƙazahi ya rantse ta rantse, to shi kenan magana ta ƙare, dai a saurari ikon Allah, kuma daga ran nan auren su ya rabu. Nan take alƙali sai ya raba auren, Sai a saurari ikon Allah. Sai Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum, ba dan dai baiwan Allah ba akan ku, rahmatuhu da jin kansa, da nan take bala'i zai fada musu. Shine jawabin laudin. Ya ce wa anna Allah tawwabun Hakim, lalle Allah mai yawan karɓar tuba ne kuma gwanin hukunci.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولي كبره منهم له عذاب عظيم.
Allah ya ce innal ladzina ja'u bil ifki, lalle waɗanda suka zo da kiran ƙarya suka dibi wani ko wata suka ce wane ya zana ko kuma wance ta zana. Dan ita aya in ka diba masu sharhi an yi ma mata annabi ƙarya, ita ce Aisha. Sun mata ƙarya, sun ce wai an zarge ta da wani sahabi wanda aka haɗa shi da ita wurin yaƙi ya ja dokinta tana sama. Don haka wannan magana ƙarya ce. Allah dai ya ce lallai waɗanda suka zo da ƙiran ƙarya daga cikinku, Allah Maɗaukakin sarki ya ce usbatun minkum, wata jama'a ce daga cikinku, la tahsibuhu sharran lakum, kakku zaci wannan magana da aka zo da ita sharri ne gare ku, bal huwa khairul lakum. Allah ya ce kawai wannan magana alkhairi ne gare ku, tunda dalilin magana kun samu hukuncin da ake mai kazafi. Ya ce li kulli mar'in minhum, kowane mutum daga cikin su wanda suka tattauna matsalai, maktasaba min al-ism, yana da abun da ya aikata na daga laifi. Wallazi tawalla kibrahu minhum, wanda ya jibinci girman laihin daga cikinsu shine wanda ya zo da asalin magana, wanda ya kirkiro ta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce lahu azabun azim, gare shi akwai babba azaba.
لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين.
Allah ya ce laula idh sami'tumuhu, dan mi lokacin da kuka ji shi wannan kiran ƙare, zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira, sai ku zaci alkhairi ga mu'minan maza da mu'minan mata. Wa qalu, sai ku ce haza ifkun mubin, wannan kiran ƙarya ne wanda yake bayyananne.
لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون.
Allah ya ce laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada, dan mi bai zo da shaidu mutum huɗu ba, shi wanda ya dibi wani ya ce yayi zina ko ya dibi wata ya ce ta yi zina. Ya ce fa idh lam ya'tu bi shuhada, a lokacin da bai zo da shaidu mutum huɗu ba, to fa ulaika, ire-iren waɗancan mutanen, inda Allah, a wurin Allahumul kazibuna, su ne makaryata.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم.
Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu fid dunya wal akhirati, ba dan dai baiwan Allah ba da rahamar shi tun nan duniya da lakira, lamassakum fi ma afadtum fihi azabun azim. Allah ya ce cikin abin da kuka toha na albarkacin bakinku, Allah ya ce da azaba mai girma ta shafe ku. Don haka ashe duk sadda aka zo da mummunan magana, to ba a son ka taya a tattauna wannan magana. Ai ƙoƙarin daƙile wannan magana da aka zo da ita wadda take ba mai kyau ba.
إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم.
Allah ya ce iztalaqawnahu bi alsinatikum, lokacin da kuke haɗuwa da halsunanku, shine lokacin da kuke haɗuwa da shi kiran ƙaryan da halsunanku, wa taquluna bi afwahikum, kuna faɗi da bakunanku, ma laysa lakum bihi ilmun, abin da baku da ilimin sanin shi, wa tahsibunahu hayyinan, kuna tsammanin wannan abu abu ne mai sauƙi, wa huwa inda Allah azim, alhali a wurin Allah laihi ne mai girma.
ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم.
Ya ce wa laula idh sami'tumuhu, dan mi lokacin da kuka ji shi kiran ƙarye, abin da ya dace ku ce qultum ma yakunu lana an natakallama bi haza subhanaka, abin da ya dace ku ce bai kamata mu yi irin wannan magana, Don haka tsarki ya tabbata gare ka Allah. Haza buhtanun azim, wannan wato laihi ne wanda yake mai girma.
يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين.
Yace ya'izukumullahu an ta'udu limislihi abadan, Allah ne maku wa'azi dan kada ku koma ga irin wannan kiran da kwatankwacin wannan kiran kare har abada, in kuntum mu'minina, in dai ku mu'minai.
ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Wa yubayyinu Allahu lakum al-ayat, Allah yana bayyana muku ayoyin shi. Wallahu alimun, Allah masani ne, hakimun kuma gwanin hukunci ne.
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah sakar alkhairi, akwai aiki gaban mu, mai ƙoƙari mu kiyaye yan uwa. Allah ya ce innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladzina amanu. Kaji lalle waɗanda suke son alfasha ta yaɗu cikin waɗanda suka yi imani, lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Allah ya ce suna da azaba mai raɗaɗi tun nan duniya da kuma lakira. Ashe so ake da kaji mummunan magana ka yi shiru, kakka yadda a tattamna matsalai da kai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallahu ya alamu, Allah yana sanin yadda abubuwa suke, wa antum la ta'lamuna, ku ba ku sanin yadda abubuwa ke tafiya.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم.
Allah ya ce walaula fadlullahi alaikum, ba dan dai baiwan Allah ba akan ku, rahmatuhu da jin kansa, to da bala'i ya kama ku kenan.
Haka yake.
Wa anna Allah ra'ufur rahim, lalle Allah mai rangwame ne kuma mai jin kai ne. Sadaqallahu alazim. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah shi ba mu lada. Kuskuren da muka